Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalci ta Tarayyar Najeriya. A ga batun sato kasa katsin nan tsakanin ƙungiyar ECOWAS da Jamhuriyar Nijar, wanda ko a jiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na nan Najeriya kenan ya tura wa majalisar dokokin ƙasar nan takarda na neman ta sahale masa yin amfani da soji dangane da batun wancan mataki da suke shirin ɗauka a ƙungiyance ƙarƙashin ita ECOWAS ɗin. Wanda kuma wasu har sun fara fargabar cewa kar wannan lamarin ya taɓa alaƙar da ke tsakanin Najeriya, musamman arewaci, da ita Jamhuriyar Nijar ɗin, duba da daɗaɗɗiyar alaƙa da kyakkyawar mu'amala da ake hadda auratayya da makamantansu. Shin wani sharhi za a yi akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, babban abin da fi damuna na farko tukuna ma shine har yanzu ban san ma meye hujjar da aka juya mulki a Nijar ba. Kuma duk duka masu yin maganganu a kai ba wani taɓa ji cewa gashi ya zo ce ga hujjar da ta sa soja suka kauda mulkin dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar.
Sun ce matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki.
Alhamdulillah. Me ba mu da shi mu a Najeriya na matsalar tsaro? Matsalar tsaron mu ta fi matsalar tsaron su. Duk da matsalar tsaron su, suna taimakon mu a wajen matsalar tsaron mu. To, na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na sha faɗa cewa mu a nan Najeriya abu huɗu ba su da amfani.
Me kenan?
Na farko, tattalin arzikin ƙasa ba shi da amfani a gun 'yan Najeriya mafiya yawan mu. Mutanen kirki ba su da amfani. Ilimi na addinin ma, balantana na boko, ba su da amfani. Hankali, common sense, hankali ba shi da amfani. Common sense is not common a Najeriya. Da ana amfani da su, da mu kanmu halin da muke ciki a yanzu da mu shige shi ba. Da duk maƙotanmu ko kuma ƙasashen Afirka ta Yamma, da su ma mun taimaka musu ba shiga irin halin da su shiga yanzu ba. Tunda a ECOWAS ɗin yanzu akwai ƙasashe sun kai huɗu ko kusan biyar wanda duk suna hannun soja.
Haka.
Allah ya tsare mu.
Amin.
To, abin da ke jawo hankalin mu a nan shi mu farkon fara ne maganin abin da ya fi damun tukuna. Kafin mu je mu ce za mu yi maganin abin da ya fi damun wa'yansu.
Me kenan ya fi damun ma matakin ƙasa?
Maganar tsaro. Yanzu ya kamata mu san rayuka nawa ne suka salwanta daga farkon fara Boko Haram da garkuwa da mutane da bindiga daji da fyaɗe da shaye-shayen abubuwa masu hankawa haukatarwa da sace-sace na gwamnati da na ma'aikatan gwamnati da kuma wanda suka gurɓata a cikin al'umma talakawa bayan Allah. Akwai wajibci yanzu a kan sabon shugaban ƙasa da aka zaɓe shi a kan tikitin musulmi da musulmi, Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, su tsaya tsayin daka tukun su ga cewa me ya ɓata a maganar tattalin arzikin ƙasar nan, musamman tsaro na rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. Idan aka shawo kansu, to duk abin da aka shawo kansu game da abin da shafi wato tsaron rayuka da lafiya da dukiya zai haɗa har da Nijar. Saboda asalin Nijar ai Najeriya ce. Wasu rukunu ne da surkulle irin na Turawan mulkin mallaka suka zo suka yi wannan duk irin abubuwan rabuwar kan mutane. To, su a Nijar, duk da rauninsu da muke gani a ilimance in mun kwatanta da mutanenmu da suke da ilimin da ba shi da amfani kamar yadda na faɗa, sun san abin da dame su kuma suna iya maganin abin da za su iya yi daidai gwargwado. Mu ko mun zama 'yan sharholiya. Yanzu irin abubuwan nan da aka yi daga 1999 zuwa yanzu, ana so a nuna mana babu abin da ya faru. Wa'ancan mutane aka fara su, su ake ta jujjuyawa su ci gaba da riƙe mu akan irin abin da ke faruwa na daga kashe mu da ake yi, daga tozarta mana arziki da ake yi. An gaya wa duk duniya cewa ga shi minista ta kuɗi ta gargaɗi tsohon shugaban ƙasa Buhari cewa Fiye da 95% na arzikin man Najeriya jigajigan gwamnati ne, sojoji da 'yan sanda suke sacewa. Bai yi komai ba, kuma har yanzu ba a fara tunanin a yi komai a kai ba. Sannan kamar yadda na faɗa cewa ga rayukan da suka salwanta tun daga akan Boko Haram da masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa da 'yan bindigar daji, wanda ta kai har matsayin da za a ce duk da an yi kuru a je noma, a je noma, a je noma, an je an yi noman na iyakar iyawa, amma an zo girbi an girbe kayan masu yin girbin sun zama gawa. An ɗauki gawa kayansu ana ɗora a ruwan cikin gawa, ko kayansu ana ɗora a bayan gawa, doron baya. Saboda haka mutumin da muke cikin irin wannan matsala, mu ci za mu tunkari yaƙi bacin da zuwan wato shi Bola Ahmed Tinubu ya fara kora sojoji sama da 100, kimanin kusan 130, kuma ce zai taimaka da sojoji a yaƙi. Wasu ƙasa ce Afirka take da sojojin da muke da shi, ko take da ƙarfin da muke da shi, ko take da tattalin arzikin da muke da shi? To mu duk maimakon mu ƙara shi a kan mu mu amfana a junanmu, sai mu ce za mu ƙara shi a yaƙi wanda mu san bai zai haifa ba. Ina babban yaƙin ma da muka tunkare mu na tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, da ima da duk arzikin ƙasar nasa daga shi sai ƴan uwansa Inyamurai, abin da Ojukwu kasa yi na ɓallewa shi ke ƙoƙari ya yi, tun da ya mai da duk kuɗin ƙasar nasa da shi da ƴan uwansa Inyamurai su kare da masu haɗin kai, Ibo Union, Ibo Union, Ibo Union, duk ƙasar nan ba union, ba mai union, ba wata ƙabila mai union sai Ibo. Ya kasance aka mai da ƙasar cashless, duk headquarter na kowane banki in bani tsarin ƙanana duk suna headquarter suna kudu. To kuma dole Bola Ahmed Tinubu ba Inyamuri ba ne, Bayarabe ne ko musulmi. Kuma an ga koda shi Obafemi Awolowo ba musulmi ba, irin kima da ke da ita a Najeriya, ba ma a kudu ta maso yamma kurum ba. A zo a ce shi a yi amfani da shi rusa kansa, yadda cewa a bisa jagorancinsa za a yi yaƙi da Nijar da Najeriya. Kuma Nijar nan arewacin Najeriya ce. A ce don me aka kawo shi? Wato an tsara ne dama don a yi amfani da shi a yaƙi a Najeriya ta arewa. Kuma wani abu ya rushe a Najeriya a lokacinsa, abin da duk aka yi a bayan can bai rusa Najeriya ba sai a lokacinsa. To ya hattara. Kuma duk wani suke da dama ta su ba da shawara a kan tsaro da tattalin arziki da siyasa, to ga lokaci ya yi. Idan arzikin ƙasar nan zai taɓa yi wa Najeriya amfani, idan mutanen kirkin ƙasar nan za su taɓa yi wa Najeriya amfani, idan ilimin ƙasar nan na addinin Musulunci da na zamani, na boko, na kasuwanci, na hujja jari jari hujja za su yi amfani, idan hankali, common sense, zai yi amfani a Najeriya, to ba lokaci ya yi, ko yanzu ko har abada, sai abin da hali ya yi. Saboda haka nake gani ya kamata mu yi hattara kan mu zama 'yan arewa ko arewa waye. To ni ba na cikin arewa waye, kuma duk da wannan samu zan ba kowace irin gwamnati shawara, ko ta soja ce ko ta shaɗan da fir'auna ce, ba ta farar hula wacce nake da kowane irin haƙƙi a kanta, don kasancewa ta ɗan siyasa wani duk Najeriya a yau babu wani ɗaga mun ɗan yatsa ban lankwasa ba akan cewa bai isa ba akan siyasar da na sani. Tunda na zauna da Malam Aminu Kano kud da kud, na zauna da Chief Obafemi Awolowo kud da kud, na zauna da manyan malaman addini irin su Malam Abubakar Gumi, na zauna da mutanen masu mutunci da kima a fannin tattalin arziki da sauran abubuwa na al'amuran duniyar nan. Kuma duk ƙasar nan ba wani mahaluki da ya zo ce ni Abdulkarim Ɗayyabu ɓarawo ne ko fajiri ko maye ko ɗan ƙungiyar asiri ko wani mai wata irin illa a rayuwa. Tun da ko lokacin da zan yi takara ta zama sanata a 1983, yau shekara 40, sai da hukumar zaɓe ta tura ni kotu da gurin 'yan sanda da SSS, aka yi binciken kwakwam, aka tabbatar ni Abdulkarim Ɗayyabu ban taɓa kowane irin laifi ba, ban taɓa aikata kowane irin laifi ba, na cancanta abin da in yi kowace irin takara ta zama koma mai a Najeriya.
Waye aka yi wa irin wannan a cikinsu? Ko da yaushe sai a ce ga laifin wannan, ga laifin wancan, sai in ya je bai samu ba sannan za a yi magana a kai, amma in samu shi kenan, ya samu damar ya kare kansa ya ci gaba da barna. To saboda haka nake ganin in akwai mutanen kirki, ya kamata mu san matakin da an fara tunanin ɗauka na me da ƙasar nan tamu ce. Mu yi amfani da kalmomin da ake cewa civil servants, public servants. To mu ne fa public, mu ne civil, kuma su ne servants ɗin, ba mu ne subservient ba. Su masu mulki su ne servants, su ne bayinmu, su ne masu hidimta mana, ba mu ne bayansu ba. Su Yahudawa suka ce civil servants, public servants. Mai mulki shine public servant, ma'aikacin gwamnati shine civil servant. Mu da ake wa mulkin, mu ake wa aikin nan, mu ne wato civil din, mu ne public din, wato mu ne masters din. Saboda haka abin da muke so shi kamata a duba, a yi tunani, a tabbatar shi aka yi. In ba haka ba, to da ƙarfin Allah mu kuma za mu ɗauki matakin da duk ya kamata mu san abin da za mu yi, tun da sunan mu ake yin kowane irin abu, ko ƙarya da gaskiya ne, ana cewa mu muka yarda. To wannan ba za mu yarda ba. Ko muna ba duk masu hankali da ilimi shawara su zo mu haɗu mu yi tunani akan wannan, mu tabbatar ƙasar nan fa tamu ce ta mu duka, ba ta tsirarin waɗansu miyagun ɓarayi a gwamnati masu laifi wanda su riƙa ba da shawara ana rusa ƙasar nan, ana kashe mutanen ƙasar nan, ana sace arzikin ƙasar nan ba. Kuma har ta kai a riƙa barin waɗansu da tsallako daga wasu ƙasashe wanda mu ba mu bari ma ƙasar ta mana mulkin mallaka ta zo ta mana ɓarnar da su ya kasance ƙasar ta musu mulkin mallaka suke musu ɓarnar ba suka farka, mu kuma zo ce za mu ɗaure ƙasar ta musu mulkin mallaka su ci gaba da yi musu abin da suke so. Saboda haka wannan ba hurumin ba ne. Ya kamata mu san cewa wannan ba hurumin ba ne. Kuma daidai a majalisar da kake cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai masa takarda ta sahale masa yaƙi, to su kansu ba dukkansu da halattattun zaɓaɓɓun wakilan jama'ar ƙasar nan ba. Magana ce ta an yi abubuwa iri daban-daban na zaɓen hawan hawa, wanda Malam Aminu Kano yake cewa zaɓen hawan hawa ko tantal batete. Zakara ya zaɓo muzuru, muzuru ya zaɓi kare, kare ya zaɓi kura. To shine hali da muke ciki, sai abin da hali. Saboda haka idan mun gane gaskiya gaskiya ce, to mu roƙi Allah ya ba mu ikon binta. Idan mun gane ƙarya ƙarya ce, Allah ya ba mu ikon kauce mata kuma mu yaƙe ta zuwa ƙarshen yaƙa, wanda za mu ga duk abin da Allah yake so shi za mu tsaya a kai, abin da Allah baya so mun kauce masa.
Yanzu wace shawara za ka ba wa al'ummar arewacin Najeriya dangane da wannan batu?
Shawarar da ke ba su shine in sun ji wannan magana da nake yi, to da in ba sani ba yanzu suna sanar da su. In za sun sani sun manta, suna tunasar da su. Magana nan ba ta Abdulkarim Ɗayyabu ce ko rundunar adalci ita kaɗai. Duk komai zalunci azzalimi Allah ina iya shirye sa. Mu alhamdulillah mu ne adalan da Allah ya ɗora mu akan mutanen da ake kira mu shugabannin rundunar adalci, kuma na da rassa tun daga Sokoto har Borno har Yobe har Adam har gurare iri daban-daban a jihohin Najeriya, musamman ta Arewa. Saboda haka nake so tukuna duk ƴan uwanmu na ƙungiyar rundunar adalci su tashi tsaye akan wannan magana da na yi. Duk sauran mutane da suke bacci za su farka su gane irin matsalar da muke ciki. Ba za ta yi a ce ko da yaushe mu ga matsaloli kamar yadda suke mana gogo suke cewa ne da 'yan tsarin ƙabilu ko mutanen da suke mana wato barazana a kan rayukanmu da lafiyarmu da dukkanmu mun kasa magancewa, sannan mu zo mu ci za mu magance wani abu na ƙasa da ƙasa, ko musamman an ɗora shugaban ƙasar mu shine shugaban ƙasashen Afirka ta Yamma. To kaga wannan akwai babban hatsari wanda bai kamata mu bar shugaban mu shiga irin halaka za ta halaka mu gaba ɗaya shi da mu gaba ɗaya ba.
Shi fa wace shawara za ka ba shi Bola Tinubu?
Shawarar da ke ba shi shi farkon fara Allah ya taimake shi cewa duk irin bala'an da ake ta ambato ana cewa ga ɓarnar, ga ɓarnar, ga ɓarnar tun a lokacin Buhari, tun daga Mamman Daura zuwa Sani Tunde har zuwa sauran mutanen da ake cewa ga abin da suke, ga abin da suke, ga abin da suke, har a ma'aikatar mai da ake ganin shi ne ministan mai, uwa uba akan bankin babban bankin Najeriya, wanda har ministan mai, ministan kuɗi ta ƙasar nan, sorry, ministan kuɗi ta fito ta gaya wa duniya cewa fiye da 95% na arzikin man Najeriya jigajiga wacce suke sacewa.
Kuma sannan daidai da 5% ɗin ma in sun kai da duk irin sauran haraje-haraje na kastam da sauransu, ba sa iya biyan ko da biyar ruwan banki na irin yawan bashin da aka ciyo a ƙasashe daban-daban na duniya. To sai Allah ya kaddara duk wannan ƙorafe-ƙorafen da aka yi, an yi magana a kan jigajen gwamnati da sojoji da 'yan sanda, amma ba a ce da SSS ba, ba a ce da DSS ba. Sannan kuma sai Allah ya kawo Nuhu Ribadu, wanda shi ne farkon wanda ya fara yin wato EFCC ko shugabancinta. Kuma ya gaya duk duniya irin abin da ya faru, kuma ana tawa da bidiyo ɗinsa akan abubuwan da iya a duniya ma baki ɗaya kafin ya zo Najeriya, da abin da iya bacin ya zo Najeriya, da irin abin da ya faru a kan tsakansa har aka nemi ransa, da yadda ya kama 'yar Obasanjo tana ina mulki tana Senate Iyabo, da yadda ya kama ɗan baban gida wanda ya fito da Obasanjo da kurkuku bacin ɗan ƙungiya shi ne an ɗaure shi rai da rai, da inda iya abubuwa iri daban, ice gwamnoni 36 ɓarayi ne, ice chairman local government 774 Najeriya ɓarayi ne, ibo da tsohon shugabannin ƙasa ɓarayi, har aka zo kan maganar Sani Abacha Lut, aka zo kan maganar wato Abdulsalam Foreign Reserve. Dama akwai maganar Fire Secure Federal Central Bank a game da baban gida, sannan ga Obasanjo akan maganar kuɗin wutar lantarki biliyan 16, sannan ga irin abin da ake ambatan Buhari kansa ya ce gonar Obasanjo da library ɗin Obasanjo da kuɗin gwamnatin tare aka gina su, sai da izo ya tsayar da kuɗin da ake ɗiba ana ginawa. Sannan ga kuɗin mai a hannun Ebele Jonathan biliyan 20 ragowa daga cikin biliyan 49.8 da Sunusi Lamido da Sunusi ya banka aka fara kwatowa, har yanzu a gama kwatowa bai da ragowar biliyan 20 dala ta Amurka biliyan 20, amma muke cikin wannan masifa da bala'i. Sannan ga tsohuwar ministan mai ta lokacin Ebele Jonathan, Diezani Madueke, da ta gudu Ingila da kuɗin Najeriya na mai fiye da abin da za a yi kasafin kuɗi na shekara 3 zuwa 5. Har yanzu a yi tunanin dawo da ita wanda za a kwato, yayin da Buhari shi muka san tarihin sa ya taɓa tura ɗauko Umaru Dikko a Ingila akan abin da ke 1 bisa 1000 na laifin Diezani Madueke ba. Kuma muka san Buhari ya yi duk abin da yake nan akwai na bincike, amma wannan karan bai yi binciken ba, kuma ballantana ma sai ya riƙa sako ɓarayi maimakon ya kama ɓarayi. To saboda haka muke gani yanzu tilas mu ga cewa an sa Bola Tinubu a gaba, ya yi abin da Buhari ya kamata yi wanda ya kasa yi. Zo i kafa bincike na kwamiti mai ƙarfin shari'a a bincike duk abin da ya faru tun daga kan 1999 zuwa 2023 ɗin nan, a ga me ya faru, suwa da suwaye suke da hannu a cikin abin da ya faru na daga ta'annati na rayuwa, na tattalin arziki, na siyasa, da duk sauran abubuwa na ci gaban rayuwar al'umma, na ilimi da kiwon lafiya da sauran abubuwan da yake ya shafi rayuwa. Kuma a ga menene ma tallafin mai da ake magana a kan wani ƙarya ne, babu shi. Muna da matatun mai, don me za a ce za a yi mana wani ba kai? Saboda kuma duk duniya akwai ɓangarori daban-daban wanda tilas ne a yi tallafi a kansu, amma mu da muke da mai ba za a ce amma in ma za a yi magana tallafi a yi akan mai ba. Muna haƙo gangan mai miliyan 2.5 zuwa 3 ko fiye. Muna da matatun mai ɗirka ɗirka guda huɗu, kuma an ba da kuɗin gyara miliyan 2,900 kan za a gyara matatun mai guda biyu, da ta Port Harcourt da ta Kaduna. Har yanzu a gyara ba, kuma ba a kawo kuɗin ba. Saboda haka tilas a kwato mana wannan. Kuma ba so muke wai a tabazama mutane marasa haƙuri a kanmu su rinka zuwa suna irin wannan fargagi, suna zama 'yan Boko Haram, suna zama 'yan kidnappers, suna zama 'yan bindigar daji, suna zama 'yan shaye-shaye, suna zama 'yan bangar siyasa, suna raka ɓarayin gwamnati, suna zuwa taron siyasa, suna zare makamai, kuma jami'an tsaro su ba musu ido ba. Mu ba za mu yi haka ba, kuma ba ma fatan a ci gaba da barin a yi mana haka. Muna fatan cewa kamar inda muka roƙi Allah, Allah ya za mana ya ba alheri, Allah ya sa wannan zuwa na musulmi da musulmi ya zama shine mafi alheri. Kuma Bola Tinubu in ma bai taɓa jin kowace magana ba, ya ji wannan magana da ni Abdulkarim Ɗayyabu nake yi a kansa, ya yi tunanin yadda zai shawo kan al'amarin nan. Ga DSS, ga Nuhu Ribadu, ga ko mutane za su iya nemo masa wanda suka dace, wanda ba su da kowane irin laifi, ba su da kowane irin tabo, ba a zargin su da kowace irin sata ko cin hanci ko rashawa ko kisa ko shaye-shaye. Kuma i gane cewa ba wanda ike sawa a yi shaye-shayen nan Illa ita kanta gwamnati, don me ya amfanin NDLEA da sauran guraren da ake ta maganin boda kar a bari a shigo, sai a cikin gida an zo a rinka bin mutane lungu da sako ana kawo mutane? Ya aka yi tsiro faɗuwa suke daga sama kamar ruwan sama, ko tsura suke kamar ciyayi a gidajen mutane? Saboda haka akwai wajibi a binciki duk waɗannan hukumomi da duk irin wato hukumomi da abin da ya shafa na shige da fice na komai. Idan za a hana shigo da abinci yayin da mutane suke da mummunan buƙata, to bai kamata kuma a ce an bar miyagun abubuwa su cocaine, su wato ganyen wiwi, su ƙwayoyi masu haukatarwa suna shigowa ba wai sai kuma an zo a sami yaro ya tangaɗi a kama shi. To wanda suka shigo da su kuma fa, duk wanda ke da kowane irin kazamin kuɗi a ƙasar da ya kamata a bincike shi aka yi samu, ban ta wanda yi aikin gwamnati ko shugabanci ko aiki.
To muna godiya, Alhaji.
To ni ma na gode.